Majalisar Dattawa kenan a lokacin da ya rincaɓe, inda sanatoci suka rinƙa gunaguni a daidai lokacin da shugaban kwamitin kula da harkokin kuɗi Solomon Adeola Olamilekan ya gabatar da rahotonsa da ke cewa shugaba Muhammadu Buhari ya nemi majalisar ta yi amanna da wasu kuɗaɗe har naira tiriliyan 23.7, waɗanda ya ce an riga an kashe su wajen yin hanyoyi da ayyukan ci gaba a ƙasar tun shekaru 10 da suka wuce. Abin da ya ɗauki hankalin 'yan majalisar shine cewa Babban Bankin Najeriya ne ya ba da lamunin yin amfani da waɗannan kuɗaɗe ba tare da izinin majalisar ba. Muhammad Ali Ndume yana cikin sanatoci da suka ƙi amincewa da yin amanna da waɗannan kuɗaɗen.
Abin da ya kawo takaddama a cikin mu shine mu ba mu da dama ma mu yi abin da suke so mu yi ɗin in dai bisa doka ne. Mu namu approval ne, to ba approval ne ake nema ba, ana nema a yi rectifying abin da aka yi.
Kenan an riga an kashe kuɗin.
An riga an kashe kuɗin ba da sanin mu ba. To yanzu kuma ana so a ce mu yi approving, ba mu san ma me aka kashe kuɗin akai ba. To shine muka ce hakan ba zai yi ba. In ma za mu duba shine a zo a gaya mana me aka yi da kuɗin. Mu fa muna ba gwamnatin nan haɗin kai. Duk abin da suke so su zo su yi, in sun zo su yi mana bayani, muna ba su haɗin kai. Kuma doka ya ce fa duk kuɗin da za a kashe sai an yi kawo shi majalisa an yi kasafin. To yanzu mu ba ma abun approving don an riga an kashe kuɗin.
Akan haka ne ɗan majalisar wakilai daga jihar Gombe, Yaya Bauchi, ya ce akwai matsala a majalisar.
A ra'ayina, ni ina ganin a kullum ina zanna ina tunani 'yan Najeriya akwai wato rashin tunani da masu ilminmu da 'yan bokonmu da duk wani shugaba da yake shugabanci, ni ina ganin sa ba haka ba ne ya kamata a gudanar da shugabanci. To Najeriya, we are corrupt. We are corrupt. Eh, cin hanci da rashawa.
Shi kuwa ɗan majalisar wakilai Muhammad Gudaji Kazaure tsokaci ya yi yana cewa.
CBN tana cazar kuɗi a transaction na haraji. Wannan kuɗi da muke magana an cinye, so ake yi yawan harajin ya ƙaru. Dan ai sauri nan da 'yan wata ɗaya biyu kan gwamnati ta ƙare, sai ai sauri a fito da wannan kuɗin a ce ai an yi rikwabarin kuɗi. To shine ake son duk ɗan Najeriya ya komar da kuɗin shi account. In za ka taɓa kuɗi sai a cire haraji. So in da mutum miliyan 20 ne a rana ake cirewa haraji, ake samun biliyan 5 ko 10 ko 20. To so suke yi mutanen su koma miliyan 100, sai ya zamanto ana cire haraji a linka shi gida 100.
Shugaban Majalisar Dattawa Ahmad Lawan ya naɗa kwamiti a ƙarƙashin shugaban masu rinjaye Ibrahim Abdullahi Gobir da zai yi aiki tare da kwamitoci da ke kula da harkokin kuɗi da basussukan cikin gida da na ƙasashen waje, har da kwamitin bankuna da inshora da kamfanonin hada-hadar kuɗi da za su tuntuɓi dukkan ma'aikatun gwamnati da hukumomi domin su san yadda aka yi aka kashe waɗannan kuɗaɗe har triliyon 23.7. Majalisa ta tafi hutu zuwa ranar 17 ga watan Janairu na shekara 2023.